Lafiya. Abin da ya sa gwamnatin Borno ta haramta bara a Maiduguri. Ga labaran. Gwamnatin jihar Borno, arewa maso gabashin Najeriya, ta ce za ta hukunta duk wanda ta kama yana bara bayan ta sanar da haramta barar a Maiduguri, babban birnin jiha, da wasu ƙananan hukumomi. Gwamnatin ta sanar da cewa yin bara yanayi ne na ƙasƙantar da kai. Matsalar 'yan gudun hijira dai ta ƙara ta'azzara bara a Borno, waɗanda rikicin Boko Haram ya raba su da gidajensu. Sai dai yayin da gwamnatin jihar Borno ta sanar da aukuwar wannan mataki, wasu masu buƙata ta musamman sun ce duk wanda aka ga yana bara ne ba shi da yadda zai yi ne. Muhammadu Mustapha shine shugaban ƙungiyar masu lalurar gani kuma daga cikin shugabannin gamayyar ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman a jihar Borno, ya shaidawa wa ɗan jarida cewa akwai hanyoyin da ya kamata gwamnati ta bi idan tana so ta taimaka masu bara su daina. Ya ce abin da ya bani mamaki shine kwanan nan aka ɗauki malaman makaranta 4,000 ko 5,000, amma ba a yi aiki da dokar da tsohon shugaban Najeriya ya sa hannu ba, wanda ta ce duk aikin da za a ɗauka a faɗin ƙasa a bawa masu buƙata ta musamman kashi 5% na adadin waɗanda za a ɗauka aiki. Ya ƙara da cewa a cikin naƙasassu akwai waɗanda suka yi karatu amma ba a ba su gurbi a ɗaukar malamai. Ahmed Mustapha ya ce dama ana yanke hukunci ba tare da na tuntuɓe su ba. Ya ce idan akwai wani shiri da gwamnati ta yi ta iya wa nakasassu na morewa ko na jin daɗi, ai mu ma muna gani. Najeriya ce ta fi kowace ƙasa a duniya yawan yaran da ba su zuwa makaranta. Ɗaliban da ke tafiya makaranta tun kafin asuba a Lagos sun kai adadi. Masu buƙata ta musamman ɗin sun mayarwa da gwamnatin jiha martani ne bayan ta fitar da sanarwa akan haramta barar. Ayyukan Isra'ila za su iya tilastawa kowa ya ɗauki mataki, Shugaban Iran Raisi. Isra'ila ta kashe ƙarin mutum uku a gaɓar yamma da kogin Jordan. Hare-haren Isra'ila na ci gaba yayin da layukan sadarwa suka fara dawowa a zirin Gaza. Sarkin Ibra Ado Ibrahim ya rasu. Rahotanni daga jihar Kogi a tsakiyar Najeriya na cewa Sarkin Ibra Dr. Abdulrahman Ado Ibrahim ya rasu yana da shekara 95. Ƙasar Ibra na cewa sarkin ya rasu ne a ranar Asabar yayin da ake jinya a wani asibiti a Abuja. Daily Trust ta rawaito ɗan marigayin mai suna Abubakar Ado Ibrahim yana tabbatar da rasuwar mahaifin nasa a dandalin Facebook. Marigayin ya hau kujerar mulki a shekarar 1997. Ga labarin wasannin damben gargajiya a faɗin Najeriya. A yau ne a jihar Bauchi, wato garin Ningi, aka fafata babban wasan dambe, wanda wasan damben ya ƙayatar da mutane matuƙa, wanda aka fafata dambe na farko tsakanin Moana da shi da Bahago Ɗan Jibga. Wannan dambe dai ya ba wa mutane abin al'ajabi sosai a wannan dambe. An fafata damben ne tsakanin Moana, a tsakanin su da akwai kisa kusan 3-1 tsakanin Moana da shi da wato Bahago Ɗan Jibga. Bahago Ɗan Jibga ya samu nasara a kansa, ya yi masa kisa kusan uku. To dai wannan dambe Moana ba san yin damben yake ba, daga an kama hannun Moana za a buga, Moana sai ya zunduma da gudu. Kai a ƙarshe dai Moana ya gangara gurin makaɗi. Ga bayanin da Moana yake cewa.
Ni ƙarami ne kuma sai dawo ni.
Bayan Moana ya faɗi wannan bayani, ƙarshe dai ya dawo Damben ga ba za a biya su, ya ce ba zai dai dafa shi ba ta. Ayya, a muwana ba ya rikici a cikin layi. Ga nan ba. Ayya muwana, ayya, a muwana ayya. A daddafe, amma ƙarshe dai muwana ya riga ya sha kisa a wannan dambe. To ƙarshen wasannin kenan a wannan lokaci, mun kawo muku guda ɗaya daga ciki. Sauran wasannin ku ci gaba da biyo mu a faɗin Najeriya, za ku dinga jin wasannin dambe kashi-kashi in Allah ya so ya yarda. Muna dai cikin jihar Bauchi Ningi, jihar Bauchi garin Ningi. Mai gabatar da wannan wasanni a filin wasan dambe shine naku Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar mu TV. Ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. Ƙarshen labaran kenan.